Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wannan rana ta yau, inda a yanzu haka za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na gidan sarauta, inda babu shakka a yanzu haka dai Fa'iza ta shiga jami'ar 'yan sanda domin ta ci wa Bello Prince Bello mutunci akan matarsa, wato Bintu, inda babu shakka Fa'iza ta tsani Bintu a maimakon cewa ita ce wacce ta fitar da ita daga gidan mijinta. Wannan abun mamaki da yawa yake, yau a ce 'yar sarki ta zama jami'ar tsaro, wannan abun da me ya kama? To masu sauraro, sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin yadda ta kaya da kuma sanadiyyar shiga Fa'iza cikin jami'ar 'yan sanda. To masu sauraro, kada ku manta, kada ku sha'afa da jin wannan sharhi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna roƙonka, idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mutane da yawa sun yi mamakin shigar Fa'iza cikin jami'ar 'yan sanda sakamakon abubuwan da take yi da kuma manufarta a cikin wannan abu, inda babu shakka a lokacin da ta nemi Kaka domin ya samar mata biyan buƙata, inda ta ware masa kuɗi har naira miliyan 5 domin ya kama mata Bintu da kuma kashe ta, inda wannan abu ya yi matuƙar ɗagawa Kaka hankali sakamakon cewa halayyarsa ce da a baya a ba shi kuɗi ya kashe mutum, amma a yanzu haka da yake duniya ta gara shi, haka zalika ya dawo ya nutsu ya zama mutumin kirki, inda wannan kuɗi da Fa'iza ta yi mai tayi, haka zalika bai ɗaɗara shi da ƙasa ba sakamakon cewa ya daina wannan halayyar tashi ta baya, inda ya je ya samu Prince Bello, wanda kuka fi sani da Hakimin Daɓe, a kan wannan lamari, ya ƙara mai da cewa ya kamata ya kula da matarsa domin cewa akwai waɗanda suke kawo masa hare-hare a cikin wannan gari, inda babu shakka matarsa dai Bintu tana cikin wani hali. Wannan abu ya ƙara fusata Fa'iza a kan wannan lamari, inda sun yi abunsu a sirrance, amma ya tashi ya je ya faɗa. Yanzu an fara yi wa Fa'iza kallon cewa duk wani abu da ke faruwa ita ce take haddasa shi. To mai sauraro, wannan dai kaɗan daga cikin sharshin gidan sarauta kenan. Me za ku iya cewa game da ra'ayoyinku ta hanyar comment da kuma liking a ƙasan bidiyon mu? To masu sauraro, muna so mu ji ra'ayoyinku ta hanyar comment da wanda muke muku a cikin wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Muna godiya ta musamman ga masoyanmu da ke faɗin duniya baki ɗaya.